Abin da ke tafa da ni.
Shi nake so dama in ji, ai shi isa nake so in kintsa sosai.
Wannan ce dai malam, ta girma. Ta rasa miji malam, ko an zo ma ba a tsayawa. Ba wani tsayayye, abun fa yana damun mu wallahi.
Budurwa ce kenan.
Budurwa ce.
To karki damu.
Malam, ka taimaka, duk abin da ya kama don Allah ka ɓoye ka gaya mu.
Abin da Imana Sani ai shi yayi ni.
Sosai.
Ƴaƴan Malam Sale ƴaƴana ne.
Haka ne malam.
Abin da zan wa ƴaƴana, Malam Sale ma shi in wa ƴaƴansa.
Shi yasa na garzayo wajen
Ba wani abu. Ba wani abu. Shi sha'anin rayuwa ai dama rashin jini rashin ba zaga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, me ka gano?
Yau yarinya ai bakin aljani ne ya aure ta.
Bakin aljani malam?
Wuluk bakin aljani ne dan Tanzania. Kuma mugu.
Malam, me abun yi malam?
Tab! Wannan aikin ba ƙarami ba ne. Za a yi gwagwarmaya.
To. Kamar
Amma tunda Allah Ubangiji ya kawo ki nan gurin, to ni zan yi iyakacin bakin ƙoƙari na in tallafa. Ba na mantawa a Gabasawa tana yawo a unguwar, abun duniya idamu uban ya idamu mutanen unguwa. Tana tahowa da jikinta gandar gandar gantsar gantsar gantsar, haka take yawo a unguwar. Abun ne idamu uban nan sai ya zo guri na ya gaya mu ita yarinya ta ki auruwa na cika da mata ba a yi sati ba yarinyar nan ne raga raga da aljanin nan na kore ta. Aljanin tare yake da wasu yan ƙato da gora, amma na aljanu.
Na aljanu.
Kin san a cikin aljanu ma akwai yan ƙato da gora.
Gaskiya ne wannan magana.
Idan na kashe 60 sai 70 su taso.
Inna lillahi wa
Kin san ba sa mutuwa su. Idan na ƙone 60 sai 300 su taso.
Ni malam ka taimaka min malam, ni ta kaina ne ka tallafa min malam.
Yanzu abin da za a yi, akwai wani turare da za a yi mata.
Malam, kai mun ƙoƙari, so nake kafin uban ta ya dawo.
Karki da mu.
In ba shi mamaki.
Za ku kawo ta nan ta kwana.
Ta kwana malam.
A babbaka mata turare.
Daga kai sai ita a gida a ɗakin malam, ai kaga wannan al'amarin da wuya.
Bakin aljani, ga bakin aljani. Ga bakin aljani.
To.
Dan Tanzania. Na manta na ce kira shi ko? Dan Tanzania ne.
Eh.
Ba dan ma kan za ku tsoro ba, a gidan zan zo. A gidan naku zan yi ito abin da yake faruwa. Da aljanu sun tashi fitowa. Ba sa fitowa a hankali.
To malam, in dai za ta zo ta kwana kuma ta samu lafiya malam, an taimaka.
Ba wani abu.
To.
Shi wannan aljani tattara ina sai ina sa zai yi kama gabansa.
To malam, me kake gani za a yi? Nawa za a kashe?
Ai ta ce ai. Abin da za a kashe ai ba wani mai abin nan ba ne. Za a haɗo ta da kuɗi 20,000.
20,000?
Eh, akwai wani turare Wardi Gunagus. Sunan turaren Wardi Gunagus. Shi za a saya.
To ba matsala malam.
To in aka zo aka yi wannan sauran bayani ko in ta samu lafiya sai in yanka muku sai ku kawo.
To ba matsala malam.
Ku haɗo ta da Ina irin kazan ta gidan gona, irin zakaran na gidan gona.
In dai buƙata za ta biya an gama. Eh.
Katan nan.
Eh.
Yanda take gandan ɗin nan.
Eh.
To a samu gandame me.
A zo da shi?
A'a, ku yanka shi.
Au.
Ku soye shi tas.
To.
Ku haɗu da ita, ku haɗu da shi da ita a ba ta tarko.
To malam.
Ta zo gaba ɗaya.
To an gama.
Ba komai.
Dan turo ta malam. Malam, muna cikin wani hali.
Shi aljan
A cikin wani hali malam.
Aljan bai da kirki.
Shi kenan, ni na daina zuwa gidanku.
Wallahi ba haka ba ne, kin ga ku ni dama akwai wani magana da nake so na gaya miki. Wallahi Samir tun san da ya zo gidanmu ya tafi har yau ban ƙara ganin shi ba, kuma in na kira wayan sai user busy.
Harkoki ne suka mishi yawa, ki bari da daddare ki kira shi, za ki same shi lokacin yana huta.
Shikenan, na gode, sai na zo gidanku. Bye bye, ki gada gida.
Cikin aljanu ma akwai mutane.
To malam, ni ba nan ne ni Ni ba nan ne ni ya kama Malam, dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Na kama ɗaya ɗaya na kama yanzu. In ka fito Allah ya tsina albarka. Rahoton ka zan kai CID. Billahi lazi kana ban fai.
Ka tsaya ka saurare ni malam, dan Allah.
Me ya faru?
Mijina ne ya sake ni saki uku malam. Ya sake ni saki uku.
La ilaha illallah Muhammad, kake damu, kwanta da hankalinki. Ina da hanyar da za a bi a gyara magana.
To dan Allah malam, ya za a yi?
Kar ki da Kar ki damu, kar ki damu. Bari yanzu kin san aikin ki bai kai wuyar wannan ba. Bari in na gama wannan aikin sai ki zo mu zauna a warware maganar a ɗayan yadda za a gyara ta.
To dan Allah malam, a taimaka.
Ba ni kamar awa 2 ko 3 ko 4 ko 5. Ki dawo.
In dawo kenan?
Ki dawo, eh.
To shikenan malam, zan dawo.
Idan ka fita Allah ya tsina albarka.
Zan dawo.
Wallahi rahoton ka zai kai zuwa Bulgaria.
Kun san dai lamarin nan bai min daɗi ba. Yau in na gaya muku cewa wannan abin da kuka yi min ya min daɗi ne wa raina ƙarya. Daga cewa za ku tafi kwana 2 ko kwana 1 ne ma kuka tafi kuka je kuka shantake a ƙauye. Ku duba fa ku ga yadda gurin nan yayi kaca-kaca ba harka. Da ku nake wannan mu'amalar. Yanzu mai gari yawa, yanzu da kuka je ƙauyen kuka shantake me kuka samu? Sai dai ma abin da kuka samu ku je a can ƙauye manya su tsatsage.
Mun yi ziyara kuma mun samu lada.
To, ai kai yadda ka san kanari in ka fara zance duk maganar da aka yi sai ka mai da gurbinta, ka zama ɗan magori.
To ba za mu je ziyara a ƙauye ba.
Albishirinku. Bayan tafiyar ku harka ta faɗo min mai tsoka mai rai.
Aba.
Kwarai kuwa, ta naira miliyan 2.
Miliyan 2?
Biyu? Za a yi wadaƙa da kuɗi a gidan.
Insha Allah yadda harkar nan ta zo mu tsatsaga ba zan muku mugunta ba. Ku ku ci ni in ci. Naira miliyan 2 ce za a samu. Ku je yanzu nake so ka je ka ɗebo ƙasar shuri ka kawo min.
Kana ina?
Gani.
Ba zan iya yin haka ba. Ba zan iya yin haka ba.
To me zai hana kai ka je?
Ni ba ni da izinin da zan aike ku ina kuna ƙarƙashi na.
Ban da wannan layi, ka je kai kaɗai ka ɗebo ƙasar shuri.
To ni bari in gaya muku. Ku kwantar da hankalinku.
Hankalin mu a kwance.
Mugu, mugu, mugu shi ya san makwantan mugu. Ni ɗin nan da ka gani akan neman kuɗi ba abin da ba zan yi ma.
To ka je ka yi mana.
Abin da kake ba ka ganin zan iya yi in samu kuɗi. Eh, bata ne kawai ba zan ba. Ba zan ridda ba. Ba zan tsafi ba. Ba za a tsafe ni ba, ba zan tsafi ban Allah yadda akan in samu kuɗi. Kuma ba zan ma kawalci ba, ba zan ma bilicin ba dan na samu kuɗi. Amma dan in je in ɗebo ma ƙasar shuri, ni zan je in ɗebo, kuna nan kuma zan samu ta.
Duk abin da ka lissafa ba na layin ko ɗaya. Ka gane? Kuma ɗebo ƙasar shuri ba zan yi ba. Ka je da kabarin ka ɗebo. Duka ba na wancan layin. Na gwammaci in yi wahala ko sanan itace ne in yi.
Ka je ka samu, in ka samu ka sa aljihunka.
Ina jinki, zan fita kin ɗaya da ni.
Mai gida.
Na'am.
Ka taimaka ka sauka mu in koma gidan ba zan iya ci gaba da zama da kai.
Sabuwa.
Na'am mai gida.
Me kika ce?
Ka sauke ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Sabuwa. Shikenan. Matsalar ki ne na santa sabuwa. Kuma zan yi maganin ta in Allah da zaki daina jin ta a ranki. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ni zan yi maganin matsalar sabuwa. Ai rabuwa da ke asara ne sabo, baki sani ba ne.
Ba zan iya ba. Dan Allah ka sauke mu in koma, ba na so in ci gaba da buɗen ido ina kallon ka a matsayin miji.
Sabuwa. Sabuwa. Kin kalle ni sosai sabuwa.
Na ganka.
Amma kika buɗe baki kika ce in sallame ki.
Dole ce ta sa bani da yadda zan yi ne.
Shikenan. Sabuwa. Ni da ke maka ɗaura aure ne?
A'a.
Akan titi na ganki na aure ki?
A'a.
Talla aka kamun ke hotunan ki a cikin akwashi?
A'a.
A ina na aure ki?
Gidan iyaye.
A gaban iyayen ki ko? To saboda haka yanzu ki koma wurin iyayen naki, insha Allah zan zo sai mu zauna mu maganar. Ehe. A. Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau. Ba gajiya. Ya na ganki haka lafiya?
Lafiya kalau, shi ne ya ce min in zo gida.
Kuma kya ce lafiya kalau? Ai ruwa ba ya tsami banza. Me ya faru kuma?
Ba komai, kawai dai ya ce min in zo ne sai ya zo.
Ita ma dai na san an yi rigima, amma kuma yanzu kuma me kuma ya taso hailau?
A'a.
Shi ne kawai ya ce min zo sai ya zo ya same ka.
To shi kenan. Zan yi masallaci. Ina zuwa. Allah ya kawo ki lafiya.
Wata menene? Me ke damun ki?
Allah baba, tun lokacin da baba ta tura ni gidan Malam Idi wai na je na kwana, shikenan da safe duk sai na ji jikina ba daɗi.
Gashi ya ja mana abun kunya, ya ja mana abun faɗa a gari.
Duk bayanan da nake gaya miki ba kya ji. Gashi garin cire mata bakin aljani ne ya tura min bakin aljani. Ya tura min abun kunya. Duk abin da nake miki baba ba kya gani. Ina ta haɗa ki da Allah, ki ji tsoron Allah, ki tattara lamarin nan ga Allah. Lamari ne na Allah, lamari ne na Allah. Kin tafi kin je gun boka, kin je gun wanda mutumin da bai san Allah ba, bai san muhimmancin mutum ba. Ya lalata rayuwar ƴata. Tsakanina da ke Allah ya isa. Ko ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba. Don haka ki ajiye min jakata, ki zo ki tafi gidanku, na sake ki biyu.
Ka sake ni?
Na sake ki. Uwata ce ke da ba zan sake ki ba. Ki mana mutunci, ki zo ki yi min wannan aika aikan kina ki wani cire mata bakin aljini? Uwata. Shige ta ki ɗauko gyalen ki zo mu tafi police station. Daga nan mu tafi gidan mutumin. Sai ya rena kansa. Wallahi sai ya gane shayin ruwa ne. Kuma da kanki ya daina wa ƴaƴan mutane wannan izgilanci da cin mutunci da cin zarafin ƴaƴan mutane haka. Haka za a dinga wannan rayuwa, wallahi ba za ta yi ba. Na baki tarbiyya ba irin wata ba baki. Amma kawai lokaci guda a watsa mana rayuwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mara mutunci. Allah ma ba zai karɓi wannan sallamar taka.
Waye ne haka ne?
Ni ne.
Ai irin wannan shigowa ake.
Ni ba zan shigo ba.
Ana yi ba.
Ai kar ta san kar na san me kake. Ƙarya kake.
Ya
Ka ai ka shaida wannan yarinya yayi. Ka san rashin mutuncin da kai mu. Kuma ka rasa inda zaka ci mutunci sai a kai da. Yalla bai. Wannan shine dan magen nan eh ka tara ƴaƴan mutane kai ka dirka yarinya ciki ko? Mu je.
Shige mu da mara.
Ka fi ƙarfi ka ne?
Intaha.
Mun je can kai bayani dalla dalla.
Alƙur'an baka da.
Shige mu tafi.
Wallahi.
Intaha.
Intaha me?
Intaha.
Intaha zuwa police
Intaha Mahamudu.
Kin ga shiru kwana biyu ban zo ba.
Wallahi ni da har na shiga damuwa da na daina.
A'a ba ai bai kamata ki shiga damuwa ba saboda ina kasuwa ne mutane sun min yawa. Gashi kuma rufan nawa cike ike da jama'a.
Allah sarki.
To kuma ne tunanin in dare yayi in samu in leko to sai in ji na gaji. Kin san jiki da jini.
Haka ne.
Shi yasa baki ganni ba.
Ba damuwa, ni da na zaci wani matsala ne ai har na damu.
Kuma akwai wata magana da nake so in miki. Duk abin da za mu yi yana da kyau kai istihara a kai don neman zaɓi. Allah ya zaɓa maka abin da zai zama mafi alkhairi a gare ka. To kuma na yi wannan haka kwata-kwata dai ni dai gaba ɗaya abin da na gani a ciki aure na da ke babu alkhairi a cikinsa. Ba zan tsaya ina miki koyan ƙumbiya ƙumbiya ba. Na ce ya kamata in zo in sanar da ke miki fata kuma Allah ya baki miji nagari ya zaɓa miki da wanda ya fi zama mafi alkhairi. Ni ma Allah ya zaɓa mini wanda ya tafi zama mafi alkhairi a gare ni. Don haka kin ga tafiya ta.
Ka tsaya, tsaya.
Me zan miki?
Me sunan yaya?
Na'am baba.
Mijinki ya zo ya min bayani tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshe. Amma da fahimta kuma zan miki gargaɗi a kai. Kin ga dai tarbiyya na gidan kin same ta. Kuma da idonki kin gani zama da muka yi mahaifiyarki har Allah ya karɓi ranta. Zama da kishiya ba kishiya ba ce, abokiyar zama ce. Kuma in kika wa mijinki biyayya, kishiya ba kuma bace. To, ni a fahimta ta rigima ba taki bace ba. Haƙuri ki gyara aurenki. Ibadarki, aure ibada ne, zama da ke na dan Allah. Menene fa'ida da kike gani cewa a ce ke ki dawo yanzu a nan gidan mu zauna daga ni sai ke? Ina fa'idar wannan? To zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da yake damunki da wanda kike ji tun daga farkon har zuwa yanzu nan zan miki tafi a ruwa. A cikin yardar Allah ke da kanki zaki mun bayani ki ce ba ki jin komai yanzu. Ya gaya miki ko? Sha ko ya ina ce.
A cikin kiyaye. Ko ya tafi. Ba sai kin sha duka ba. Kin sha? Ya je ci. To shikenan. Insha Allah. Duk wani abu zai faru, insha Allah za ki mai da kanki za ki sheke.
To baba, na gode, insha Allahu zan yi yadda ka ce.
Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Malama Fa'iza. Ai na san zaki mamaki shiga gashi a matsayina na wanda nake shiga gidan nan kai tsaye, yau kuma na ci birki a waje. To ai maganan ta ƙofar gida ne, gwanda a yi ta gani gaki albashi daga ciki aji in kin shiga. To a kasuwa ne muka yi magana da Alhaji. Alhaji naki, Alhaji nawa. Akan maganin ki, to ana ta magana akan aure, sai yake gaya min cewa ai har kin riga kin gama takaba. Na ce alhamdulillah, Allah ji kan mai rasuwa shi tsohon mijinki. Tsakanin ni da Alhaji sai muke magana, nake nuna masa gaskiya ne a rayuwa kin yi min. Kin san maganar manya sai ka dukar da kai, haka yanda na yi sai na dukar da kai na, sai na ce to Alhaji ai gani. Sai ya ce ah, kana son Fa'iza? Sai na ce ah Alhaji, wa zai ce baya son jininka? Kin san ba mutum ake so ba, halinsa. Saboda halin Alhaji ai wallahi ba don ganin idon ki ba. To bari in zo in sami sahalewarki da amincewarki a kan ki amince ki aure ni mu zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to ai ba muƙiyanka ba ne. Musamman magana da ka zo min da ita, magana ce ba ta wasa ba. Tunda idan aka ce magana aure, ai ta wuce gaban wasa.
Ai shi duk ɗan sunna zai so a ce ya auren shi ma kamar yadda aka haife shi haifa. To Allah tabbatar man da alkhairi. Allah ya sa abokiyar zama ta ce. Kuma Allah ya bani ikon yi miki adalci. Kin san abin da ake so ga ma'aurata ba a nan in ta nuna miki ina ƙaunar ki bayan kuma an kwana biyu kin kasance a gidana. Sai kin mun magana sai in rinka ina jin ki, a'a ba haka ake ba. Mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam zamansa da Nana Aisha. Ka kyautatawa har addu'a yake, Allah kai ma Nana Aisha kaza, Allah kai mata kaza, Allah rufa mata asiri, Allah ka ɗaukaka ta, Allah sanya ta aljanna. To mu ma da muke cikin al'ummar sa mu rinka ya ta san ce Allah ka biya ma Fa'iza buƙatar ta na alkhairi. Ke ma in kin sallah ki ce Allah ya biya min ni ma na buƙatar na alkhairi. To na ji daɗi tun da dai mun samu wannan amincewar, in kin shiga hajiya ma sai ki daɗa nana.
To shikenan, ba ta da damuwa.
Yawwa. Dan na san hajiya ko a wani gurin na nemo ita mai shigewa gaba ne, bare kuma tuwo na mai na.
Gaskiya.
To Fa'iza ba komai. Sai na zo nan. Zan zo nan ba da jimawa ba. Su kuma magabata zan turo su su ma su sake shiga cikin magana.
To shikenan sai
To na gode. Eh.
Duk mutumin da ya kawo cin hanci da rashawa babu maganar ɗauri, zan je in harbe shi sannan in tsire. Saboda haka democracy, democracy people, democracy people, an daina bambance-bambancen yare, za mu zama bai ɗaya a ƙasar nan, kowa da kowa zai ji daɗi. Kowane wata zan ba su 2,000 biyu don ƙaniyar uwaku. Kuna ina ne? Kuna ina? Ku fito ku zaɓe ni, zan muku adalci a ƙasar nan don ƙaniyar ku. Ƙaniyar ku. Kai, ba na ce ku zaɓe ni ba, ba na ce ku zaɓe ni ba, ƙaniyar ku. Ai na ce ku zaɓe ni. Sai da na ce a zaɓe ni a ƙasar nan zan gyara ƙasar nan. Kuka tafi kuka je kuka yi wani kuka yi kai. Na ce a zaɓe ni. Na ce a zaɓe ni a ƙasar nan aka ƙi zaɓa ta. Sai da na ce a zaɓe ni aka ce ba za a zaɓe ni ba. Sai da na ce a yi gangami a cikin ƙasar nan ku zaɓe ni zan gyara ƙasar nan, kuka tafi biye-biye. Ku zaɓe ni a majalisa. Idan kuka zaɓe ni a majalisa, idan na ci taka ba zan muku irin wannan bambance-bambancen ba. Ba sai zaɓe ya zo ba sannan ku ganna a garinku. Ba wai sai zaɓe ya zo ba ku ganna a ƙauyenku ina ɓuya kamar ɓatacciyar tinkiya. Ba haka zan yi ba. Kuna zaɓa ta zan muku adalci. Ai na ce ku zaɓe ni ko? Sai da na ce ku zaɓe ni ko? Aka tsaya aka tsaya ya zaɓa ta ko? Ba na gaya muku ku zaɓe ni ba? Ba na gaya muku na ce ku zaɓe ni ba? Ƙasar shuri. Ku kawo min ƙasar shuri. Ai na ce ku zaɓe ni. Ko? Ba na ce ba? Ko na?
Mijinki ya turo wakilinsa. Magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Shi zaman gidan miji. Ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne, ita take saya take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ƴa mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki. Tun daga yanzu ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu ba za su ƙara miki komai ba banda sharri. Ya zagaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin in dai namijinki ne, mace ko namiji, ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan ko ba komai kin tsira, kin samu mijinki kin gama. Ni ya gaya miki ko? Allah ya miki albarka. Sai ka bar ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma ki gaya min da wuri.
Insha Allah. Insha Allah zan kiyaye baba.
To madalla.
Yawa.
Madalla.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Sabuwa. Ganin ki da dukkin wani canja ba yadda na saba ganin ki ba. Na zo aka ce min kina gida. Kar da kishiyarki ta samu nasara a kanki.
Ba nasara ta samu a kaina ba. Ubangijin da ya halicce mu ne ya nuna mana cewa shi ne mai sa kuma mai hanawa.
Sabuwa, in har dan wannan ne, ina da wani shahararren malami da yake min aiki, zan kai ki gurin shi. Dan ni wannan kishiyar taki a rayuwata na tsane ta, ba na son zaman ki da ita.
Wannan fa kina magana ne akan abin da ya wuce da ni da ke har abada, saboda a baya kin jefa ni cikin hallaka, sai Allah ne ya kuɓutar da ni.
Sabuwa, daga taimako sai cibi ya zama ƙari? Ni fa taimakon ki nake son na yi.
Idan dai wannan taimakon naki shine, to ba na son shi har abada. Kin ga ki fita a gidan nan ko kuma na yi miki ihun ɓarauniya.
To fa'iza ne ta tsaya ne gashi ina ta Allah Allah ta zo mu gama maganar nan. Yar halak. A ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza fa'iza ni kuma ina son in ga kin yi dariya na sai in ji daɗi a raina. To yaya gida? Yaya aiki? To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki ban tunanin wannan maganar zai fito daga bakin ki.
To.
Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba don sha'awa ba, don ibada, zama kuma ta raya sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi a cikin ma mawaƙan sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana.
Gaskiya ne, ka ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni na san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka yanzu na tabbatar na yi miji.
To ki can hakin sa na fara'a saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi.
Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su yi lecture, su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake mu zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da wa'annan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Amin da Nabi Rahmat. Yanzu ma sauri nake yi, zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki. Saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi. Sai ya zo ya kawo miki.
To ba damuwa.
Hakan dai za a yi. Da dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke. Malamai za a kira su zo su faɗakar, su tunasar da mu yadda ake zamantakewa na aure, wasu su ma su ƙaru.
Da Allah ba aljanin gidan ku yama ba ne kai?
Walai shine, amma ba aljani ba ne ni, bil adama ne ni irin ka.
Ha. To wai daman kai mutum ne ka zo a matsayin aljani?
Wa ya gaya mu ana ganin aljani ido da ido?
Saboda haka abin da nake so da ku shine, kun fahimce ni, za mu zo mu harka da ku, ko ba gaskiya ba. Kuma yau rayuwa kana duba ka ga da waye kamata ku yi mu'amala. Kuma yau har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kuma na yaba da ku a garin nan, na yaba da ku a mu'amala. Ban taɓa ji an ce kun yi rigima da wani ba, ban taɓa ji an ce kun cuci wani ba. Ko kun taɓa gani an yi rigima da ni? Ko ka taɓa gani yau an wayi gari an ce na yi abun kunya?
Ko kwatance.
To Allah ka raba mu da abun kunya. Allah ya raba mu da talauci. To aunawa ne na ga ya kamata mu mu'amalar business. Nan me kuka gani?
Labule, tulu, ƙwarya.
Kai saurara, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Za mu zo mu harkar sana'a, saboda haka duk cikinku ba wanda za takura, ba wanda zan wa dole. Yauwa, kina da matsala?
Ni babban matsala na.
Yauwa.
Gaskiya ci da sha.
Ka je wani zance kuma. Ai ni bari in gaya muku, ku ne ba ku san me take na ba. Sunana take na da an ganni. Eh, kowa ya bi ka zai ci zai sha, riga kuma sai dai ya ganta a jikina. Take na kenan. A ƙwarai kuwa, ai baki da matsala. Kai fa?
Ana yi da kai yafi ba a yi da kai. Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Ko ba haka ba ne? Ni dai babban matsala ta, ina da rariyar hannu. Duk abin da na samu guduwa yake, baya zama.
Ni kuma ina da danƙon hannu. In kana da rariya.
Dan dan ba ne kai?
Duk abin da ya shigo hannuna a danƙe yake.
Zai zanna yanzu akan hannuna?
Kwarai kuwa, zan canja muku kamanni. Duk wanda ya zo, duk abin da na ce ku ce eh haka ne. Kun gane?
To ina ƴan uwarka?
Ai wannan ƴar uwar tawa ta faɗa rijiya, ta haukace, ta karye a cinyarta. Kai abin da labarin ba daɗin ji.
A'a.
Ni ma da ya ganni a haka na tuba ne, na koma ga Allah. Na ci gaba da istighfari. Ai ƙarshe na ma yi mun kyau a haka.
Ka gani ni ma yanda na Allah ya maida ni. Na gama asirce asirce na da kulumboto na da tsafe tsafe na, yanzu ka gani ba da komai, harkar kasuwan ma ba abin da nake da shi. Duk abubuwa sun bi sun taɓarɓare min, duk na da baibai. Yanzu ma kaga can na biya ko Allah duk kwararo nake bi ko Allah zai sa in tsinci kuɗi dan dai dan sa wani abu a ciki na. Amma dan Allah tun daga ka yunwa nake ji, dan Allah ka taimaka min da ko dan wani abu in je in samu garau garau.
Kwantar da hankalinka. Idan dan wannan ɓangaren ne an wuce wani ɓangaren. Insha Allah ba dai matsala abinci ba.
To na gode Allah.
Ga wannan bayawa.
Allah
ka je ka nemi wani dabaran kai.
Allah ya saka ma da alheri. Na gode, na ji daɗi wallahi. Wallahi na ji daɗi.
Alhamdulillah. Allah ya daɗa ganar da mu.
Amma Na gode fa.
Allah ya sa mu gane. Ba komai, Allah ya ƙara annabi daraja. Gaskiya mutum a rayuwarsa ta duniya ya rasa masu bashi shawara, ya rasa masu gaya ma gaskiya, to rayuwarsa ma kaɗai abin tausayi ne, ya tsaya tausaya kansa. Idan mutum bai ji wa'azin malamai ba, bai ji nasiha ba, bai ji shawara ba, to duniya za ta sarrafa mutum fiye da tunani. Allah ya sa mu dace.
Shi ma yan hoto zai kai kika faɗi. Sannu da zuwa.
Ka dawo?
Na dawo.
San da zuwa. Kaga awara ce na soya maka ita kuma ta soyi sosai saboda na ga kai kana ƙaunan awara. Gashi to ya raɗau raɗau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kin shirya min awara ko kin shirya min makirci? Algunguma.
Munafurci kuma?
Duk wani barbade barbade da kike ta yi, ki ta barbade barbade ki, yau dai Allah ya tona miki asiri. Shi yasa da na shigo ma na buɗi baki zan yi sallama. Sai na ji bakin kamar an matse. Ashe Allah ya zan ga da abin da zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin raba da mahaifiyata. Kin raba da ƴan uwanta. Kin raba da abokan arziki. Inna lillahi wa inna tsakanin da ke Allah ya isa. Kawai ki tattara naki naki ki tafi gidanku.
Kana nufin ka sake ni kenan?
Ni ban sake ki ba, amma wallahi sai gemu da gemu sun haɗu. Ki tafi gidanku sai gemu da gemu sun haɗu ma za ki dawo, amma wallahi yanzu ki tafi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san halin da nake ciki a gidan, in kai min haka ba zan ji daɗi ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ki daina haɗan da Allah ki cuce ni. Da kin san girman Allah zaki zalunce ni ne? Da kin san girman Allah zaki saki hanyar da Allah ya bi? Wannan hanyar da kika bi hanyar Allah ne? Rayuwar ki ta kare kan boka da mala. Kin je kin ɗauki barbaɗe barbaɗe. Ni ne girki, ni ne wanke wanke. La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki tashi ba. Ina magana kina zaune.
Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakani tsakani tsakanin gizo da koki, a ina gizon ya waɗi? A gidan Bello Makera.
Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa. So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi ko kullun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yamal makabuli fata fata.
Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsa ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko? To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata? Abin da yake magana cewa lallai za ka kawo katon sa bijimi.
To.
Mai bakin ƙaho. Za ka iya ko kuwa?
Sai dai ni boka abin ɗaya za a yi mu. Ko nawa ne zan bayar? Ban san inda zan samu wannan san ba mai bakin ƙaho, amma ni ko nawa aka ce in bayar a shirye nake zan bayar.
Ba na saurin yanke hukunci tunda aljanu suna nan.
To.
Haka ne. Abin da yake magana yanzu ya ce dama ya fi son kuɗin. Ka san mu ba za mu yanke hukunci ba. Ka kawo kuɗin, za mu tafi can ƙasar Balhamaliya, a can za mu je mu nemo wannan bijimin sa.
To shi kenan. Ba komai.
Saboda za mu je Balhamaliya, a can za mu je mu samo shi. Balhamaliya.
Haɗa dai duk yadda ya kama a yi.
To.
Boka duk ba matsala ba ne.
To.
Amma ya vena ku juyo.
Eh?
Ya vena ku juyo.
Sun ce kuɗin nan ba ma riƙe kuɗi a hannunmu, ka ajiye a ƙasa.
To.
Ba ma riƙe kuɗi a ƙasa.
Ban sani.
Ka ajiye a ƙasa.
To ban sani ba.
Ngwa! Ngwa!
To, ya ce ka fita da langa, in baka iya ba mu nuna ma, da haka za ka fita, langa. Da haka za ka fita da langa. Ka fita maza da langa. Fita alaji da langa. Yawwa, ka fita da langa. Yawwa, fita da langa. Yawwa. Kuɗi da na ce ba ma taɓawa, ga su kuɗi har naira 200,000. Kai, ka saki muryarka da Allah, wanda nake so da kai.
Na'am.
Akwai magunguna, akwai wani turare da zan siya.
To.
Kudil kudil abiya zan siya. Sannan zan siya kudil sharqiya zan mar aiki da shi. Yanzu zan ba ku 3,000 kai da ita.
Na me?
Ga 3,000 sai ka ɗan sa a baki.
Idan ban duro na riƙe wuyanka daga nan har gobe da safe baka tambaye ni.
Raina mun hankali za ka yi?
In na fika rigima sai da na shekara 7 ana raba ni rigima ban rabu.
Rahama, ya ko labarin Jamilu?
Ana maganar manyan maguza ba yake maganar wa'innan. A tun na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama, ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci duk na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka 'ya'yana su ƙare a talauci.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi, sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin me zaki ce Ubangiji?
Ba fa haka ne. To Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida? Ya jama'a?
Alhamdulillah lafiya kalau, wala lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar.
To da ina da uzuri.
Ka yi haƙuri mu Kai.
To shikenan.
Kwana biyu Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi wai nace ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba sai ka gaya min.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce. Ba a ganin ka a waje, kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce, in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
Ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka nace lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
To ai namiji.
A'a ga min laifin hakan, ga min laifin hakan.
Amma na ka yi yawa kullum kana gida kamar kai ne mata.
Eh da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci. Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
Ai ba munafunci ba ne, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta kitabus mugun gamo ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai ɗaukar a matsayina na abokinka amininka duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce. Shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi. To daɗin zama ne. Ni bana son munafurci. Matata ne ina son kayana sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce ba ne. Ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ya ta kai ka.
Kai ka san su. Kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta yin ma ta yi daidai dan tana so na ne ta min asiri saboda haka ni ba ma mijinta ce ba ne kanta ce ne.
Ga maganar dai yanzu ta Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki? Sake ta?
A'a.
A'a to shikenan. Zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a.
A raba sunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raba sunna.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai magana gyara ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarinsa ba kullum kana gida a zaune ba.
To.
Waye matar kai da ita?
To ƴan sa ido, to ƴan sa ido. Ku je ku ta yaɗawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi. To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa in dai akan matata ce ina son kayana. Ni ba ma mijin ta ce ba ne ni mijin kanta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Me abin gyara? Me abin gyara kayanka?
Ne wa zai gaya ma yanzu ka ji in ba ni ba.
Ni rai da fari yake.
A to kai ba dole dama ka ji daɗi ba tunda mun ci ka sirizi.
Messi. Ayya, ai Messi shine bala'i yanzu. Kowa tsoro suke ji a duniya.
Baban gan sama.
Baban gan sama.
Yarsa ta ganna me ya ƙi mata aure.
Baban gan sama. Yawwa, kana ji?
Eh, ina jin ka, kana ban labari.
Ai gaba ɗaya yanzu ni bal sai dai kawai in yi dariya.
Gaskiya ka
Wallahi.